Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu labari cewa wani bawan Allah ya tafkata asa, ya yi sabo wanda har ya sha masa kai, har ya sa ya fidda tsammani cewa akwai abin da Allah zai iya bashi. Ya ga a rekod ɗinsa babu komi, don haka in ya je wajen Allah a haka zai shiga wuta. Sai ya kira 'ya'yansa, yana da dukiya, sai ce idan na mutu kar ku bari Allah ya kama ni, don in ya kama ni ba za a wanye lafiya ba, wuta zai sa ni, shi ko ba na so ya mun azaba. Don haka ku ku ƙona ni tun a nan duniya. Idan kuka ƙona ni, ku ɗauki gawa ta ta zama toka, ku bari sai ran da ake iska, sai ku je bakin teku sai ku watsa. Iska idan ta watsa ta watsa ɗin ma sai tafi cikin teku, shikenan na lalace kenan, kar Allah ya kama ni. Wannan mutum maganar da yake yi kafirci ne. Akwai abin da zaka yi wanda zai sa Allah ba zai kama ka ba? Sai Allah ya haɗe shi, sai ce ku haɗe shi, aka haɗe, sai Allah ya ce tashi. Da ta sai ya ce kai me yasa kai wannan abun? Ce wallahi tsoron ka kawai nake ji. Allah ya ce tsoro na ne yasa kai haka? Ya ce to je kana yafe maka. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce wannan ne zai nuna maka darajar tsoron Allah.